Barka da wannan lokaci, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Another episode shirinmu mai suna Mai Ke Faruwa a Duniya. America da kuma ƙasar Iran akwai gadama mai zafi, kuma magana ya kara zafi. Shugaban ƙasar America Donald Trump yana maganganu ta kasa. Ayatollah Khamenei, shugaba na Iran, shi kuma yana magana ta kasa. Yanzu nan on Qibla FM za mu break muku things. Sannan kuma akwai wani babban zaman da za yi. Wannan zama ranar Alhamis za yi, zaman da yake shine zai nuna an yaƙin nan ko dai ba za a yaƙin nan ba. Yanzu nan za mu break muku things down on Qibla FM. Na'am, duk inda kuke sauraron mu, ina fata duka kuna lafiya, kuma ku kira abokan arziki ku gaya musu muna nan kai tsaye on Qibla FM a wannan lokaci. Again, suna na Fuad Umar. Wato Donald Trump, shugaban America, yana magana ta kasa. Cikin maganganun da yake yi, an ji shi bakin wannan envoy, wannan mutumin nan da yake ya zaɓe shi ya tsaya a matsayin shi duk lokacin da aka je wannan zama na tattaunawa domin a samu yarjejeniya tsakanin America da Trump. Wannan wato America da kuma Iran. Shi envoy na United States wanda shi ke tsaye a matsayin wato United States, ana kiran shi Steve Witkoff, da shi da Jared Kushner suke aiki. Shi wannan Steve Witkoff ya wani magana, maganan da ya faɗi yau yake yawo ko'ina shine mai wai ta kasa Donald Trump ya ce mishi wani abu na bashi mamaki, yana shige mishi duhu. Wai wannan abin shine mai wai shi Donald yana gan kaman ya kawo makamai manya-manya, sojoji, jiragen sama, gashi nan the most advanced wato makamai cikin duniya, ya zo ya zuba su a bakin kofan ƙasar Iran. Amma washi Donald Trump ya ce mishi abin da ke bashi mamaki shine wannan abin bai sa shi Ayatollah Ali Khamenei ya razana ya kuma zo ya amince da ababen da yake buƙata ba. In ji Steve Witkoff, wai abin ya ba shi Donald Trump mamaki. Wannan babban magana ne. Wannan ya nuna kuma kaman Donald ya yi wani strategy. Farko na strategy shine mai ya razana Iran da shugabanninta ta yi sauri-sauri ta bashi abin da yake buƙata. Inda bai yi wannan tunani ko lissafi ba, da bai magana ta kasa ya ce abin ya bashi mamaki, kamar har wa yau ba su yi yarjejeniya ko sun yarda da demands shi ba. Wannan na farko kenan. Na biyu wato shine foreign minister na ƙasar Oman, wanda ake kira Badar Al-Busaidi, ya confirm, ya ce gaskiya ne ranar Alhamis akwai zaman da za yi tsakanin America da kuma Iran daga Geneva, Switzerland. Wannan zaman nan da za yi, wato duniya ana kallon wannan zama da muhimmanci, domin ta ɓangaren shi Donald Trump akwai wasu mutanen da suke gama Trump kamar ya janye kar ya yi wani zama, ya kai harin kawai. Cikin wannan mutane akwai wani senator da ake kiran shi Lindsey wato Graham, ya ce wai Donald Trump ya je da harin kawai, kar ya bata lokaci. Wasu mutane kuma suka ce ma Donald wai sun ga alama wannan zanga-zangan da ake cikin Iran kamar ana so a soma shi kuma da zafi-zafi, shi yasa kenan ya roki wannan daman ya kai hari, in ya kai ma ne ya kuma juya mulki kawai, ya doki kasan ya sa hannu wasu daban. Amma da alama shi Donald Trump bai gaggawa ya doki wannan mataki, yana gan kaman wani mataki ne da yake in an soma yaƙin nan an soma kenan. To shi kuma ga wani zaɓen da za a yi cikin ƙasar America cikin November. Wannan zaɓen kuma wato ƙungiyar siyasan shi suna under pressure, bai so ya kawo wani yaki da zai kawo musu matsala. To wannan yaki kuma, inda an yi wannan yaki, ya kamata ya samo dalili me yasa je yaƙin. To wannan ababen nan cikin ƙasar America ta ɓangaren Republicans akwai wanda suka ce mishi wai wannan yaƙin gan da yake so ya je yi, wo ba yaki ne na America ba. In ji su suka ce wai ƙasar Israel ne ke jan shi ya je wannan yaki, amma ba shi cikin abin da America take buƙata, ko ba shi cikin abin da ya zai kama ta alheri. Suka ce wai janye kar ya yi wannan yaki. Shi yasa shi Donald Trump.
Yana ji magana ta dama, yana jin ta hagu, yana nan kuma saye bakan shi. Kamar Iran ta zo ta yadda ta ce wannan nuclear program ta kulle, ba za ta yi kuma ba, kuma uranium wanda yake ta enrich ta komo ta mika mishi a fita da shi cikin ƙasar Iran. Wannan kuma Iran, Ayatollah Ali Khamenei ya ce wai wannan magana bai taso ba, wai abin da za su yi ne a yi tattaunawa mafita, amma kar a zo a ce musu ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, a ce kuma ba su da bakin magana, wai su kasa ne mai independence, ba za su yarda da wannan magana ba. To na biyu kuma akwai maganan da shi Donald ya ce wanda wato ballistic missiles da su Iran suke da shi, makamai ne da Iran ta shirya, wanda wannan makaman yana ya shiga cikin ƙasar Israel da kuma kowane lungun wannan ƙasar. To ji Donald ya ce yana so Iran ta babbata wannan makaman nan. Ayatollah Ali Khamenei da kuma manyan-manyan sojojin shi suka ce wai wannan magana bai taso ba, domin ta kaka shi Donald Trump zai ce a babbata makamai na wato ƙasar Iran, alhali shi wannan ƙasar Israel bai gaya musu su babbata nasu ba? Kenan cikin fahimtar Iran, in Israel ta kawo musu hari, ba su da mafita kenan, ba za su kare kansu ba. Shi yasa suka ce wannan kuma ya janye wannan demanding nan. To wannan maganganun suna sama ababen da za a yi tattaunawa a kan su ranar Alhamis daga Geneva, Switzerland. To amma abin da ni na fahimce kuma abin da ya kamata ya faru ranar Alhamis shine wanga ɓangarorin ya kamata su yi ma junansu adalci, ya kamata su ba su exchange, bi mana ba ni in baka, su yi trade off, su zo su zauna su ce gaskiya ne, kana da abin da kake buƙata, ina da abin da nake buƙata, ta mu gamu ta tsakiya, mu gamu ta tsakiya. In ba irere wannan yarjejeniya ba inda za a gamu ta tsakiya ba, an waye gari a tashi wannan zama ranar Alhamis babu wani wato yarjejeniya, kuma a tashi kuma a ga wani mummunan yaki wanda ba mu fata haka ya faru. To shine in aka zo wannan ranan za a yi wannan zaman, dole ne su yi trade off. Iran ta ce ba za ta yadda ta kulle wannan kofan nuclear program ta ba, ta ce tana kan bakanta. To inda Iran ta saura kan wannan bakan har ranar Alhamis, har aka gama wannan tattaunawa ka bar wannan wurin nan, to she mu ce yaƙin na an yaso ma shi wannan ranan ko washe garin shi, Ubangiji ya kiyaye. Amma abin da Iran za ta yi, kuma ina gan za ta yi, kuma ta nuna in dai wannan ne ta consider ta yi, shine mai wannan uranium, wannan karafan da take da shi da ta shirya, wanda ana hahada a yi nuclear weapon da shi, makamai na nuclear. Iran za ta yadda ta rage ƙarfin wannan karafin nan, wannan uranium ta rage su kuma ta babbata wato ƙarfin wannan, ta yadda da wannan. Sannan kuma adadin da za ta shirya kuma ta yadda a sa mata limit, wannan za ta yadda. Sannan kuma za ta yadda kuma ta ce a ta shigowa cikin ƙasar ta ana leke-leke, bi ma'ana ana inspection duk lokacin da aka ga dama a zuwa yi leke-leke a tabbatar kamar ta kiyaye kuma ba ta wato wasa da wannan yarjejeniyan. Wannan kuma za ta yadda a zuwa yi duka, ta yadda ne domin ta maso kusa ta tsakiya a samu mafita. Banda wannan kuma, in ji America, wai tana so Iran ta yi alkawali kamar tana da wasu abokanai wajen Iran, ta kiyaye kata taimaka ma wannan wato wannan bodies nan. To wannan zai ma Iran kuma wuya a ta yadda, bi ma'ana in an ce ta yadda, ana magana game da abokannanta da suke cikin Lebanon, da suke cikin Gaza, da suke cikin wato Yemen da sauransu. Ita kuma tana gan kaman wato wannan suna da muhimmanci wurinta. Zai wuya ta yarda da wannan, zai wuya. Amma abin da Iran za ta ce ne za ta yi alkawali ba ta ba su makaman da zai yi wasu ababa. Wannan duka ya fito cikin wani wannan yarjejeniyan, ta yadda ta wannan ɓangare, amma ta ce ta share su duka, za ta gan kaman ana so ta yi rashin abokannanta domin wata rana in tana bukatan su ta yi rashin su. To ba za ta yarda da wannan ba. Sannan kuma ɓangaren Iran Za ta yadda kuma kaman ba za ta yadda kaman ba ta yi enrichment kwata-kwata ba, zero, ba za ta yadda da wannan ba, wannan dai ba za ta yadda ba. To ita ƙasar Iran kuma za ta bukace wasu ababa wurin America. Shine America, kin sa muna sanction fa, kin bari ba mu ya musar da mai a kasuwan duniya inda za mu samu kudinmu daidai yadda ya kamata mu samu. Domin yanzu na Iran tana sadda wato oil, mai, a wato cheap, a sauke ya, wato tana lose kudade da yawa. To za ta bukaci America ta cire wannan sanction nan. In dai sun yarjejeniya na watanni na shekaru 6 ne, to wannan kuma America za ta yarjejeniya kamar ta suspend wannan sanctions nan shekaru 6 na farko kenan. Sa'an nan kuma Iran tana da kudade billions of dollars wanda yake suna ƙasashe daban-daban cikin accounts da America ta freeze wannan kuɗaɗen nan da ta hana Iran ta shiga cikin tana cire kuɗin nan. Amma kuɗin ƙasar Iran ne, billions of dollars. Iran za ta bukace wannan accountin nan a buɗe shi, ta cire kudinta, ta yi abin da ta ga dama da shi. Yana cikin wannan abin nan. Sannan kuma banking system na duniya inda ake kasuwanci, in ka sadda abu inda ake tura maka kuɗi, America ta hana Iran ta yi amfani da wannan system nan wurin karɓan kudade da ke hannun waɗanda yake suna ciniki da ita. Wannan kuma ya sa kuɗi bai shigowa cikin Iran. Za ta bukace a yi wannan. Banda wannan kuma za ta bukace America ita kuma ta yi alkawali kamar ba za ta taimaka ma wani kasa domin a zo a fitini zaman lafiya ita Iran ba. Misali kamar ƙasar Israel, kamar America za ta yi ma Israel magana kamar ta kiyaye ka ta zo mata da wani hari da zai sa wani fada kuma ya tashi. Yana cikin abin da za ta bukace America ta yi. To in America kuma ta yadda da wannan position, she ɓangaren Iran kuma ta yadda da wannan ɓangaren magana da na yin, to kenan an samu mafita. Ranar Alhamis sun zo su tashi kuma sun samu wani deal wanda zai sa ba wannan yaƙin ga. Amma dai in suka je wurin nan, ɓangare guda biyun duka suka ki wato masowa ta tsakiya, kenan za a tashi wannan zaman da wato niyya za je a yaki. Shine Iran za su tashi su prepare su kare kansu, America za ta shirya ta kuma ta prepare ta kai hari. Wannan fada zai zama abu ne da yake zai kawo matsala cikin kasuwancin duniya, rayukan kuma mutane kuma za a rashi, musamman kuma talakawa. Ƙasashen da ke Middle East duka ba su cikin kwanciyar hankali, musamman wannan ƙasashen, domin sun san kaman babban fada ne za yi. Kuma ƙasar Iran kuma in ta ga alama kaman ana so a gama da ta kwata-kwata ne, to abin da ke hannunta duka za ta sake. To wannan kuma zai kawo wato shekaru da shekaru ana neman yadda za a gyara wannan barnan da abin zai yi. Shi yasa ne duniya ba su wannan fada, ba su. Duk wanda yake ya fahimci zaman lafiya bai buƙatar wannan fada, bai fata. Amma in suka ci gaba da taurin kai, ba su wato exchange, su reduce wannan demands nan, wannan lokacin nan kenan wannan yaƙin an yi kuma an ka yi kuma zai zafi. Yaki ne da yake a cikin Middle East, zai girgiza wannan Middle East nan. Akwai waɗanda suka tashi cikin Iran kuma, wasu wato almajirai da suka soma wani sabon zanga-zangan. To wannan zanga-zangan kuma a jiya da yau suka soma. To ana fata kare faɗaɗa, domin duk lokacin da zanga-zangan ya faɗaɗa kuma ya yi zafi, yana cire, ko mu ce yana kara ma jami'an tsaro cikin ƙasa aiki. To wannan lokaci kuma da Iran ta samu wangan makaman yaki da America ta zuba bakin kofanta, lokaci ne da Iran ba za ta yadda pressure na kanta ba ta fuskance wannan sabon zanga-zanga da ya kama da wanda aka yi watanni baya, da kuma ga America bakin kofanta da niyyar kawo mata hari lokaci ɗaya, zai kawo mata matsala ne sosai. Ya shiga cikin lissafin da Iran za ta yi, don ita kuma ta san haka nan. Amma ranar Alhamis shine wannan babban rana inda yake in suka je da niyan kirki ɓangarorin nan guda biyun, to an samu mafita. Amma suka je da taurin kai, ba za a samu mafita ba, kuma ya dami duniya sosai. Muna fata Ubangiji ya ba wato shi shugaban Iran Ali Khamenei wato Hikima, ya ba kuma Donald Trump kuma hikima, su samu mafita, su duba da bigger picture, su duba rayuwar talakawa da kuma effectin da zai samu kansu, su samu mafita, su yi yarjejeniya a bisa kan adalci, duniya ta samu zaman lafiya. Suna na Fuad Umar. Mun ci gaba muna kawo muku wannan update right here on Qibla FM. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.